Shi yasa ba a ga rama ba, ba a ga kecewar riga ba. Wataƙila kuma wani yanayi ne ya zo masa na gaggawa wanda yake buƙatan a bashi. Wataƙila kuma irin mutanen nan ne masu tsantseni waɗanda ba sa bayyana cewa suna da buƙata. To sai Allah ta'ala ya karkasa mana su. A can ya gaya mana wa tu'tu hal fuqara, kuka miƙa ta zuwa ga mai buƙata. Ashe ɗaukan sadaka a kai ta wurin mai buƙata shi ma yana cikin haƙƙin shi wanda zai bayar. In kana da hali ka ce zauna a gida in kawo maka, ya fi ka ce zo ka karɓa, in akwai halin kai masa gida. To amma wani ya fifita ya zo ya karɓa ɗin domin shi ma ya shiga da ita da daddare ba tare da makota sun san abin da aka bashi ba. To saboda haka akwai tantance wannan. To a nan sai Allah ta'ala ya gaya mana siffofin masu buƙata amma kuma masu kamewa, ya siffanta su da siffofi guda shida. A cikin wannan aya akwai siffofi guda shida na waɗanda suke da buƙata amma ba za a gane buƙatar ba. Waɗannan abubuwan guda shida sun lulluɓe abin da za a gani na fili. Sai Allah ya ce a yi amfani da basira, a yi amfani da hikima, a yi amfani da la'akari wajen tantance waɗanda za a bawa masu buƙata a fili da waɗanda kuma ba a ganin buƙata a zahiri. To a can an gaya mana cewa shi wanda zai bayar shi ma kashi-kashi ne, to nan mai karɓan ma kashi-kashi ne. Akwai wanda zai bayar, muka ce daga halal ɗinsa, kuma ya bayar da mai kyau, kuma ya bayar saboda Allah. Wannan shi Allah ya fi so, ka bayar da mai kyau ko mai yawa, kuma ka bawa wanda ya cancanta, kuma ka yi saboda Allah, kuma ka bayar da mai kyau kuma daga halal ɗinka. Wannan shine aka fi so. Sannan na biyu shine wanda zai baka ya maka gori, ya cutar da kai, ya kuma yi riya, ya nuna mutane ya bayar, sannan kuma ya ba da mara kyau, sannan kuma ya cutar da wanda ya bawa. Sai kuma wanda shi kuma shaidan ya riga ya tsorata shi, ya firgita shi cewa kada ya bayar, in ya bayar ma wato zai yi asara ko zai rasa ko kuma zai talauce ko zai tsiyace ko abin hannunsa zai kare. Don haka shi ba ma ya bayarwar, ko zai bayar cikin ɓacin rai da damuwa zai bayar, yana yi yana gunguni, yana yi yana zumɗe, yana yi yana ɓata rai, saboda shaidan ya riga ya tsorata shi. Sai Allah ta'ala ya ce ita wannan sadaka za a ba da ita ne lil fuqara, zuwa ga masu buƙata. Waɗannan masu buƙata akwai fakiri, akwai miskini. Shi fakiri shine wanda yake da tsananin buƙata. Shi ko miskini shine wanda yana da abun amma bai ishe shi ba. Misali, mutumin da yake da mata biyu, yake da 'ya'ya biyar, yake aikin gwamnati ko aikin kamfani, ake bashi 100,000. 100,000 a wata ga mai mata biyu da 'ya'ya biyar, nawa kenan kullum? Ya kai 5,000 kullum? Na'am? 3,500. To yanzu mutumin da yake da mata biyu, yake da 'ya'ya biyar, wataƙila ma kuma gidan da yake ciki na haya ne, kana ba shi 100,000 duk wata, to da wanne zai ji? Da siyan ruwa, ko da kuɗin wuta, ko da kuɗin makaranta, ko da kuɗin asibiti, ko da kuɗin haya, ko da abin da za a ci kullum, ko da sutura? A wannan 100,000 ya zai iya riƙe mata biyu da 'ya'ya biyar? Da wuya a sati wani bai rashin lafiya ba. To kuma kullum sai an ci aƙalla sau uku, a ci da safe, a ci rana, a ci da daddare. To me za a ci a cikin 3,500 da yake samu kullum? Ma'ana albashinsa ko kuma allowance ɗinsa ko kuma kuɗin ƙodagonsa 100,000 ne a wata. Kaga mai irin wannan yana buƙatar mafi ƙaranci a bashi 300,000 don ya zama kullum yana kashe 10,000 a gidansa. Sannan kuma a ƙara masa 200,000 saboda magani da abinci da kuɗin makaranta. Sannan kuma ƙarshen shekara, in ba gidansa ba ne, mai haya zai zo ya tsaya ƙofar gidan ya ce ba ni kuɗi ko ka fito in sa mukulli. Yanzu ma an daina sa mukulli. In mutum ka ƙi biyan kuɗin haya, sai ya zo da mai kafinta ya cire masa kwanon gidan. Shikenan, sai kawai a cire kwanon gidan, a yanke wuta, a yanke ruwa, a cire kwano. To kaga dole ka tashi, an maka tsirara, an buɗe sama, in ana zafi ko ana sanyi ko ana ruwa ko ana ƙura, kaga dole ka tashi. To waɗannan abubuwa suna buƙatan a yi la'akari da wasu. Ba za ka ga buƙata a fuskarsu ba, ba za ka ga buƙata a jikinsu ba, amma ka kai tsanaki da rayuwarsu, ka kalli abin da suke samu, ka kalli yawan iyalansu, Ka kula da yanayin da suke ciki, akwai buƙatar ko bai roƙe ka ba, ka ɗauki kuɗi gwaggwaɓa ka bashi. Wani in ka kalli sana'arsa za ka san cewa lallai yana da buƙata, daurewa yake yi. Jarin gaba ɗayan bai kai 100,000 ba, jarin da yake juya kullum, kuma a ciki yake son ya fidda kuɗin makaranta, ya fidda kuɗin asibiti, ya fidda kuɗin haya, ya fidda kuɗin abinci, ya fidda na sutura, wataƙila ma an yi suna har da na rago a cikin wannan kuɗin za a fitar. To da za ka ƙara masa miliyan 1, jarin zai yi ƙwari, jarin zai yi ƙarfi, wataƙila in ya ci gaba da juyawa sai ka ga Allah ya sa albarka. Akwai waɗanda su ba za ka gane ba sai ka yi la'akari, sai ka yi amfani da hikima, sai ka yi amfani da firasa. Shine Allah ya faɗi waɗannan siffofi guda wato shida. Siffa ta farko, Allah ya siffanta su da alfuqara, masu tsananin buƙata ne. Wato shi fakiri ya fi miskini. In aka ce miskini da fakiri, to ana nufin fakirin wanda bukatarsa take da tsanani, miskini kuma wanda yana da shi amma ba zai ishe shi ba. Amma aka faɗi miskini shi kaɗai, to fakiri ma ya shiga. In ka ga fakiri ba shi. In aka faɗi fakiri shi kaɗai, ka ga miskini ma ba shi. So da haka nan sai Allah ya faɗi mai tsananin buƙatar. Ai za mu ga Annabi alaihi salatu wasalam ya nemi tsari da faƙaru, amma bai nemi tsari da miskini ba. Ya ce Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hshurni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni talaka, ka amshe ni talaka, kuma ka raya ni a cikin talakawa. Amma da yasu ce Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri. Allah ina neman ka tsare ni daga kufri da faƙar, da kafirci da talauci mai tsanani. Talauci mai tsanani abun gudu ne, don shi kusa kusa mutum yake da bakin ƙofa ko yana bakin boda da kafirci. Sai Allah ta'ala ya ce allil fuqara, ga masu tsananin buƙata, allazina, sifarsu ta biyu kenan, ta biyu, allazina uhsiru fi sabilillah, waɗanda aka tsare su, aka kange su, aka dakatar da su a tafarkin Allah. Sun tsaya ba sa komai sai aikin karantarwa da karatu da fita jihadin yada addinin Allah da kare addinin Allah. Aikin su kenan. Akwai waɗanda sun waƙafin kansu, sun tsaye da kansu, sun dakatar da kansu, sun tare kansu, ba sa komai sai karatu da karantarwa, sai ilimi da ilmantarwa, sai kuma aikin da'awa da aikin yada addinin Allah da wayar da kan mutane da kira zuwa ga zaman lafiya da ilmantar da mutane. Aikin su kenan. In suka ce za su tafi neman kuɗi su watsar da wannan, to kuma za a rasa masu wannan aikin. Saboda haka sai gwamnati ko al'umma ko 'yan kasuwa ko ma'aikata, wani ya ce to ku tun da aikin ku karatu da karantarwa, to ku tsaya akan wannan, zan sa muku albashi ko zan samu hanyar da za a dinga ci da ku, ana ba ku kuɗin littafi, ana ba ku allowances. Kamar dai makarantu da gwamnatin tarayya take kafawa na manyan jami'o'i, ai kyauta ake ba da karatun ko? Dan kuɗin da ake biya ɗan kaɗan ne ka kwatanta da private school. To ka ashe kenan akwai tsari da za a yi a samar da makarantu, a samar da cibiyoyi na addinin musulunci yadda jama'a za su zo su dinga karatun addini kyauta. Kai hadda Qur'ani, kai tafsiri, ka karanta kira'o'i, ka karanta hadisi, ka karanta mustalahul hadis, ka karanta fiqh da usulul fiqh, ka karanta fannin da'awa, karantarwa da wa'azi da ilmantarwa da dabarun jawo hankalin mutane zuwa ga addini. Sai an rinyaye ka, ka goge, halinka sun zama masu kyau, ɗabi'a ka ta zama mai kyau, iliminka ya zama mai faɗi, mai yawa, mai yalwa, mai albarka, halayenka kuma sun yi kyau sosai. To sai a sake ka a ce ka tafi karantarwa, ka tafi wa'azi, ka tafi yaɗa addinin Allah. Wannan saka kuɗi a irin wannan cibiya yana cin abin da zai wato ake kira zuwa gare shi, shine uhsiru fi sabilillah. Wato an tsare su ko an dakatar da su ko an kange su fi sabilillah, a tafarkin Allah, cikin shari'a Allah, a cikin addinin Allah. Kun ga siffa ta biyu kenan. Ga su matalauta kuma ga su ba su da wani aiki sai karantarwa, ilmantarwa, yada addini, kara addini da kuma aikin alkhairi. Sannan siffa ta uku, la yastati'una darban fil ardi. Allah ta'ala ce ba sa iya kuma samun iko na su tafi kasuwanci a ban ƙasa. Wa akharuna yadribuna fil ardi. Ad-darbu shine as-sa'yu, mutum ya tafi nema ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar sana'a, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar kiwo, ko ƙodago, ko harkar aikin gwamnati, ko wani abu. Shi zai iya din, amma in ya tafi kuma za a rasa wanda zai yi wannan aikin. Da haka shi ya tsaya ya tarewa musulunci, ya tarewa musulmi, kamar yadda faru a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani yana da dan uwa, shi yana zuwa kasuwa, shi kuma dan uwan nasa yana zuwa makaranta.
Shi baya zuwa ko ina, kullum yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cin Ahlus suffa. Kawai karatu yake yi, aya ta sauka ya haddace, hadisi ya sauka ya haddace, an wa manzo Allah tambaya ya haddace tambayar, in annabi ya ba da amsa ya haddace amsar. Yana kallon manzo Allah kawai, ya ga mai manzo Allah ya ce, mai manzon Allah ya yi, me aka yi a gaban manzo Allah bai hana ba, yana haddace mana addini da shari'a. Shi kuma dan uwansa yana kasuwanci, ya je kasuwa ya nemo, sai ke ɗaukar nauyin mai zuwa makarantar. Wani lokaci sai shaidan ya fara nuna masa, to shi fa wannan yana zaune kamar baya komai, kai kana kasuwanci kana ɗaukar nauyinsa. Sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, dan uwana yana gabanka yana karatu, ni kuma ina kasuwanci, ni nake ɗaukar nauyinsa. Sai ce, la'allaka turzaq bihi, mai yiwa saboda shi ma Allah yake maka arziki, mai yiwa saboda shi Allah yake wadata ka, mai yiwa bashin da kake ne Allah yake ƙara maka hanyoyin samu. Saboda haka dan ka ɗauki nauyin almajiri yana karatu, ko ka ɗauki nauyin Alaramma yana koyar da Ƙur'ani, ko ka ɗauki nauyin malami yana da'awa, yana wa'azi, yana ilmantarwa, mai yiwa saboda shi ne Allah yake ƙara maka arziki, yake ƙara maka wadata, yake tsare dukiyarka, yake tsare ka daga makiya. Saboda haka kada shaidan ya zo ya hana ka wannan. Wasu kuma daga cikin sahabbai sai su haɗa biyun, su zo makarantar su je kasuwar. Mutum sai ya zama ya ware lokacin zuwa makaranta da lokacin zuwa kasuwa. Ya zo da safe zuwa azahar ya zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwasa ilimi da karatu. Bayan azahar sai ya tafi kasuwa. Wani kuma ya tafi kasuwar da safe, bayan azahar sai ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam har sallar isha, har sai manzo Allah ya shiga gida, shi ma sai ya tashi ya tafi. To duk abin da aka yi a ranar ya haddace, ya kiyaye, ya riƙe. In wani ya tambaye shi ya ce ra'aitu sami'tu, na ga manzon Allah, na ji manzon Allah, ga abin da na gani, ga abin da na ji. To wasu kuma sai suka ga ai idan na tafi kasuwa da safe, to abin da aka yi da yamma ban sani ba, in na tafi da yamma abin da aka yi da safe ban sani ba. To sai mutum biyu su haɗu sai su ce to yanzu mu yi wata dabara, ni da kai mu haɗe kasuwancinmu, kana sai da mai ina sai da gari, sai mu haɗe a rumfa ɗaya, sai ka zauna mana kai mana ciniki gaba ɗaya, yau kai ka wuni a kasuwa, ni kuma yau in wuni a makaranta, sai mu majalisi mahaɗa. In yamma ta yi ka dawo daga kasuwa, ni kuma yamma ta yi na dawo daga makaranta, sai mu haɗu a wannan mahaɗa. To kai me aka samu a kasuwa, kai ko me aka samu a makaranta? Shi sai ya gaya masa duk abin da ya faru tun daga safe har yamma. Yau dai kan muna zaune, wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaza, ya bashi amsa kaza. Sannan aya ta sauka, Jibril ya zo da aya kaza, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi kaza a gabansa, ko ya ce kaza, ko ya yi kaza, ko an yi kaza, duk ya haddace. Sai ya gaya maka, kaga ya samu ilimin ranar. Sai ce kai kuma kasuwa fa? Sai ce eh, an yi cinikin garinka kaza an samu riba kaza, an yi cinikin mai na kaza an samu riba kaza. To sai a raba ribar, sai kuma a juya, wanda ya je makaranta din jiya shi kuma sai ya tafi kasuwa gobe, shi kuma wanda ya je kasuwa din shi kuma sai ya tafi makaranta, shi ma sai ya je ya zauna musu. Kaga sun yi dabara sahabban annabi da basirarsu da hikimarsu da kimiyyarsu, ba su rasa karatu ba, ba su rasa kasuwanci ba. Shi yasa lokacin da annabi alaihi salatu wasalam ya wafati, mutane duk suka tafi kasuwa, ga masu karantawa a masallaci, sai Abu Hurairah ya tafi kasuwa, ya ce ya ku jama'a yan kasuwa, ku je masallaci, gashi can ana raba gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haba, sai kowa ya rufe kantinsa. Sun ɗauka wani maƙudan kuɗi ne ko wata dukiya ce, aka dinga rufe kantina ana ta tafiya, aka cika masallaci. Sai suka kawai wani yana ta karantar da hadisi, wani yana karantar da Qur'ani. Suka ce ya Aba Hurairah, ta aina ma qulta lana, ka ce mana ana rabon gado a masallaci, mun rufe kasuwa mun zo masallaci, mu ga komai ba sai masu karatu da masu karantarwa. Ita ai shine wannan, shine gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace annaba su bar gado ba sai gadon ilimi. Al ulama warathatul anbiya, al anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, innama warathu al ilm, faman akhazahu akhadha bi hadhin wafir. Yace annabawa sun bar gadon ilimi ne, wanda ya je ilimi na Qur'ani, ya iya Qur'ani, ya ƙwarya Qur'ani, ya san ma'anar Qur'ani, ya san fassarar Qur'ani, ya kuma karanci sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa, to wannan shi yayi ilimi. Duk ragowan ilimin muka waɗannan suke takewa baya. Saboda haka kun ga wato wannan siffa kenan ta uku, la yastati'una darban fil ardi, ba dan ba za su iya ba sai dan sun shagala da wani aiki na addini. An ce waɗanda suke ake magana kansu Ahlus suffa sun kai su 400, ba inda suke zuwa, suna nan kawai suna jira a ce aikin Allah ya tashi su tafi.
Suna jira aya ta sauka su haddace, suna jira a faɗi hadisi su haddace. Sun yi ƙaura daga garuruwansu, ba su da iyali, ba su da gona, ba su da kasuwa, ba su da rumfa, ba su da wani guri da suke zuwa face sun zauna kawai suna haddace addini, suna wato koya wa mutane addini. Duk wanda ya zo sai ya musu tambaya, wanda ya zo neman ilimi sai su koya masa ilimi. Da wannan shine siffa ta nawa? Siffa ta uku. Siffa ta huɗu, ya hasabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi. Wato wanda bai san halinsu ba shine jahil a nan. Wanda ka jahilci mutum, ba jahili na rashin ilimi ba, wanda bai san halinka ba, bai san ɗabi'arka ba, bai san yanayinka ba, to sai ya ɗauka kai mawadaci ne saboda kamewa. Wanda bai san halinsu ba, in ya gansu fes-fes, ya gansu rigarsu mai kyau, ya ga babu alamar wato jin jiki a tare da su, sai ya ɗauka wadatattu ne. Ba kuma wadatattu ba ne, kamewa ce. Ya hasabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi. Saboda kamewarsu da rashin roƙo da rashin zubar da mutunci da ƙimarsu, wanda bai san su ba, bai san halinsu ba, sai ya ɗauka wadatattu ne. Ya hasabuhumul jahilu aghniya. Kaga kuma Allah sifanta su da fuqara, amma kai sai ka dinga musu kallon mawadata. Irin waɗannan mutanen sun fi shan wahala a wannan zamanin yanzu. To yanzu mai buƙata ma ba a bashi ba, balle wanda ma sai ka je ka bincika ka gano shi cewa yana da buƙatar. Akwai mutane da yawa suna nan sun mutu, ba abin da ya kashe su sai yunwa. Sun mutu, ba abin da ya kashe su sai ciwo. Suna da ciwo amma suna jin kunya, suna jin nauyi su je su yi tambaya. In za a ce wani mutum ya zo masallaci ya damu, yana cikin damuwa, yana son ya bara, an idar da sallah sai ya miƙe, sai ce assalamu alaikum. Aka ce wa alaikum assalam. Ya ga duk an zura ma ido kawai, sai zuna ya fashe da kuka. To bai iya ba, bai saba ba, ya rasa bai zai ce, kawai sai zauna ya fashe da kuka. Sai liman ya ce to wannan fa da kuke gani irin su ne Allah yake faɗa alkur'ani, yana da damuwa amma bai saba roƙo ba. Wani ko saboda ƙwarewa ma ya mai da abin business. In ya miƙe, in ya fara kai daga jin yadda yake shirya maganar, ka san wannan ba ta mabukaci ba ne, ta business ce. Wallahi tafiya ce ta kawo ni, zan yi gabas, to sai na tsaya a can, jakata tana daidai can da wayata, sai aka ɗauke, na sa caza a can, wato sai wani ya ɗauke, saboda haka kaza kaza kaza. Wani ma da muka taɓa samu, hanta ya samu, sai ya dandaka ta, sai ya sa bandeji ya ɗaure ta, sai take tsatsafo da jinin jikin hantar. So in ka gani zaka ɗauka sabon gulando ne yana tsatsafo da jini. Sai kuma ya samu sanda yana dogarawa, yana dogarawa. Ya zo ofis ɗinmu ya ce ga ciwo ya samu, kuma ga larura, ga waye ga waye. Akwai ɗan hizba mai la'akari sosai, sai ce shi bai yarda da mutumin nan ba. Na ce to baka yarda da shi ba, ya za a yi? Abu ya ba shi sadaka. Ya ce a'a, ai saboda tunda ya zo hizba ya kamata a wajen amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar ne. Shikenan suka ce wannan ciwon naka yaushe ka ji? A ina ka ji? Yaushe aka je asibiti? Wa ya daure? To ga wannan shi ma jami'in lafiya ne, bari ya kwance ciwon ya duba ya ga me yake faruwa. A da zafi? Ya ce a ba komai, ai nan da ma ana kwancewa sai ga kafarsa sumul kawai na hanta ya dandaka. Ashe an dandaka hanta aka ɗaure ta, za ta dinga tsatsafar da jini. Shi dabarar da yake nan. Akwai kuma wanda shi kuma ciwon gare shi na gaskiya, amma an kace masa tashi mu je asibiti ba zai yadda ba, saboda ciwon shine jarin. Idan ka warkar da ciwon, yana nan ka gan shi za ga abin tausayi, yana zama a wata danja, ga gulando mai munin gani, yana kudaje na bi yana fifita. In ka ce masa to yanzu kai tashi mu je asibiti, zai ce ai ya jajje an ce kafa sai dai a yanke shi, kaza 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 kaza. Ba zai so wannan ciwon ya warke ba, domin wannan ciwon shine jarin, kuma da shi ake business. Akwai irin waɗannan. Akwai wanda zai zo ya shirya a nan ya ce kaza a wannan masallacin a tara mas, ka gan shi a wani guri ya canza kuma wani kala abin can ma a tara mas. Akwai ma wacce aka gano sai ta ɗebo yara, ashe haya yaran take ɗaukowa, da na goye da na hannu da na waye, sai ta zo bakin titi irin 10 dare ɗin nan, lokacin motoci sun fara karanci, sai motocin masu arziki da manya za ka dinga gani, na haya sun ragu. Sai ta zo bakin titi wajen danja sai ta tsaya, shikenan tana kuka cewa mijinta ne ya mutu ya bata da marayu, kaza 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 kaza.
Ita ma da aka bincika sai aka gano ashe yaran karɓo su take haya, su ma iyayensu akwai abin da za a ba su da yamma in an koma gobe da safe. A kowace muka gani ma uniform ta ɗinka ma yaran, ta ɗinka musu uniform, ta zo bakin hanya tana cewa koro su aka yi daga makaranta, babansu ya rasu, kuɗin makaranta za a biya. To da irin waɗannan wasu sun riga sun goge sun iya. Wata ran kace za ka daƙaƙa ka zurfafa ma sai ka hana mai gaskiyar. Isa wata ran kawai ka kau da kanka ka bayar kawai. Amma an kace wata ran sai ka gano cewa lalle wannan ba business yake ba, buƙata ce ta sa yake. Wasu na nan sun maida wani mata haka fa, yayi gida, yayi mota, yayi waye, yayi waye, yayi waye. Akwai su wanda aka bincika aka tara har gidaje gare shi, amma zuciyar ta mutu da wannan barar yake tarawa. Akwai wanda za a buge shi, mota ta buge shi, a zo ana ƙoƙarin yunƙurin ɗaukar sa kai shi asibiti, wajen ciccire tsummokaran nan sai ka ga wani ƙullin kuɗi, wani ƙullin kuɗi dubunnai sun faɗo daga jikinsa. Akwai waɗanda sun mai da bara business, sun mai da ƙasƙan da kansu har zuciyarsu ta mutu, ko sun samu ɗin ba za su iya daina wannan abin da suke na bara ba. Akwai kuma masu buƙata ta gaskiya wanda ba ma sai ya sa yagaggiyar riga ba, ba sai ya sa bakinsa ya bushe ba, ba sai ya tafi yana kuka ba, ba sai ya karkatar da murya ba, ba sai ya ɗauki sanda ko ya sa ciwo ba. In kai la'akari da kyau ka kalli nauyin da ke kansa da yawan iyalansa da abin da yake samu, kai ka san wannan yana jin jiki, kawai ya iya faɗa ne. Irin waɗannan Allah ya ce ka amanta da su, a dinga bincikowa. Kai mai arziki in za ka yi kyauta, ka ba wa waɗanda kake ganin ga su larurarsu a fili take. Allah kuma ya ce ka duba kuma waɗanda larurarsu ba a fili take ba, ba sa nunawa. Kai za ka binciko da kanka ka ce kai wani in aka yi la'akari da shi to ma nawa yake samu, ga nauyin da ke gabansa, ga yawan iyali, ga yawan yara, ga kaza ga kaza, ga shi yana ta ƙoƙarin nema, amma abin da yake samu kai da gani ka san baya isassa, yana buƙatar agaji da taimako, ko a ƙarfafa jarinsa, ko a ƙarfafa samunsa, ko a ƙarfafa, ko a rage masa nauyi, a ɗauki nauyin iyalansa wasu je su gaba da karatu. An masa wannan an taimaka masa. To irin waɗannan su ne Allah ta'ala ya shigo da su. Kun ji siffarsu ta nawa kenan? Siffa ta nawa? Ta huɗu. Sai Allah ta'ala ce ta'arifuhum bisimahum, za ka gane su da alamarsu. Akwai wata alama da suke da ita wacce za ka gane. Ba za ka ba alama ce ta fili ba, sai ka yi amfani da basira, sai ka yi amfani da zaka'i, sai ka yi amfani da hikima. Shi sa aka wani littafi sunansa al'azkiya, mutane masu kaifin hankali da kaifin basira, wanda za su iya gane mutumin da yake da yagaggiyar riga a fili amma kuma wani mawadaci ne, da kuma wanda yake da sabuwar riga a jiki amma kuma mai buƙata ne. So wannan ba zai ɗau hankalinka cewa sai ka ga mutum ya jigata sosai, don wani shi baya ba da taimako sai ya ga jigatacce, mai yagaggiyar riga, mai busasshen jiki, mai busasshen leɓe, mai dugurguzuzun kai, mai dauɗa da ƙazanta, to sai ce wannan yana da buƙata. To tunda jama'a sun gano irin wannan kuke bawa, to sai su mai da kansu irin wannan don su karɓa. Wani shi kuma ko me zaka bashi a duniyan nan ba zai roƙe ka ba, ko ba zai yadda ka gane ba, kullum sai ya wanke rigarsa ya tafi nema. Wani ma ba za ka gan shi da mota wallahi, amma ya fi wannan mai maka baran buƙata. Akwai wanda ya ce mun, ya ce kaga malam, motar nan da kaga ina shiga ita ce rufin asiri na nake shiga kasuwa. In jama'a suka ga babu motar nan babu rigar nan, to ko hulɗa ba za a yi da ni ba. Su da wannan rigar da wannan ɗin ita ce rufin asirin a ci gaba da kasuwanci da kai, a baka kaya, ha a karɓi kaya a hannunka, ka je ka ce wani ba ni tirela guda ya baka, zan ya ganka da mota, ya ganka da sabuwar riga, bai san cewa sabuwar rigar da mota su kaɗai suka rage maka ba. Ya baka tirela ka siya, ka ɗau kuɗin dillancinka a kai ka kai masa. Da zai ga cewa babu mota a ƙasa ka zo, ba zai ɗauki tirela guda ya baka ba, don in ka ɓata bai san inda zai nemo ka ba. To saboda haka wani ɗan kasuwa ne zaka ga ya daure da sabuwar riga da sabuwar mota, amma sabuwar riga da mota kaɗai suka rage masa a duniya. Su ma kuma an riƙe su ne saboda jama'a su suke gani suke siye da siyarwa da shi. Da da babu su a gari kasa take ce, aka ga ta yage, ya zo ya ce ban tirela ɗaya, ka ce to ina ga ko ka dawo gobe, ba zai yadda ya business da shi ba. Saboda haka yayi wannan ne don ya kare mutuncin kasuwancin da sana'ar, kuma a ci gaba da gurgurawa da shi haka.
Shine Allah ta'ala ya ce ta'arifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafan. Ga wata sifar su kuma, Allah ta'ala ce ba sa tambayan mutane da naci. To malamai suka ce ana akwai alqaid, akwai kuma almuqayyad. Alqaid aka kore ko almuqayyad aka kore? Ma'ana ba sa tambaya kwata-kwata, ko suna tambaya din amma ba sa naci a wajen tambayar. Sai malamai suka ce biyun aka kore gaba ɗaya, da alqaid din da almuqayyad. La yas'aluna nasa ilhafan, ba sa roƙon mutane da nacewa. Ma'ana shi mafi munin roƙo shine wanda aka yi aka nace. To ba sa yin munin roƙo irin wanda za a haɗa da nacewa, da aka ba sa yin roƙon kenan kwata-kwata. Kenan Allah ta'ala anan ya siffanta su da cewa ba ma sa roƙo, kuma in suka yi roƙon ma ba sa nacewa. Kenan ya kore roƙon, ya kore nacewar. Ba wai ya tabbatar da suna roƙo ne amma nacewa ne ba sa yi a lokacin roƙon ba. Domin da suna roƙo nacewa ne ba sa yi, da Allah ta'ala ba zai ce ya sabahumul jahilu aghniya aminat ta'affufi ba. Da haka wannan jimlar ta baya ta nuna mana jimla biyun aka kore musu gaba ɗaya. Ba sa roƙon ko ba sa naci, ba sa haɗawa da naci da roƙo. Kenan wato an kore musu duka biyun kenan. Shine Allah ta'ala ya ce wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ciyar na alkhairi, wato na dukiya ko na abin da ake bukata, fa inna Allah bihi alimun. Allah yana da cikakken sani, hakika Allah yana da cikakken sani da wannan abin. Ku komai kuka bayar, ko kaɗan ne ko mai yawa, ko a fili ko a ɓoye, Allah ta'ala yana da cikakken sani da wannan abin kuma zai muku sakayya a kai. Kaga kenan waɗannan siffofi guda shida da Allah ta'ala ya faɗa na waɗanda suke da alamar kamewa, wanda talaucinsu bai bayyana a fili ba saboda kamewa ko saboda haƙuri ko juriya. To Allah ta'ala ya faɗi wannan siffa shida, ba wai sai an samu shidan gaba ɗaya ba, za a iya samun wasu daga ciki, ko biyu ko ɗaya ko uku. Ma'ana ba sai siffa shidan ya sun cika sannan za a taimaka musu ba. Kowace aka samu daga ciki ana iya taimakon mutum. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa wato ba talaka bane wanda wato loma take mai da shi, ko loma ɗaya ko loma biyu, ko dabino ɗaya ko dabino biyu. Sai ce a'a, shi talaka shine wanda ba ka samun wata wadata da za ta wadatar da shi, kuma ba za ma a lura da cewa yana da bukata balle a yi masa sadaka, ko baya tambayan mutane komai. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito, Bukhari ma ya rawaito shi, mai lamba ta 103 a cikin Muslim, mai lamba ta 4539. Sannan kuma sahabbai sun tambaya Annabi alaihi salatu wassalam dangane ga wato a hadisin Auf bin Malik al-Ashja'i, yake cewa mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu tara ko mu takwas ko mu bakwai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku zo ku yi min caffa. Suka ce ya Rasulullah, akan me za mu maka caffa mu baya'a? Sai ya ce ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da abokin tarayya, ku kuma ku dinga yin salloli biyar, sannan ku yi biyayya ga shugabanninku akan abin da bai saba Allah ba, kuma kada ku roƙi mutane komai. To suka ce su kaɗai ne suka cika wannan sharaɗin na ƙarshe, kar ku tambayi mutane komai. Ɗaya daga cikinsu ya ce na ga waɗannan mutanen da suka wa Annabi wannan alƙawarin, ɗaya daga cikinsu yana kan raƙuminsa ko dokinsa ko alfadarinsa, ‘yan bulalar da yake kora raƙumin za ta suɓuce a ninsa ta faɗi, ba zai ce wani miƙo min ba, sai dai ya tsaye da raƙumin ya sako ya ɗauka, wai don ka a ce ya roƙi mutane wani abu. Miƙo min kaɗai ma ba sa yi, balle su ce suna da buƙata a gurinka. To dama an ce a da, kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud ya faɗa, masu bayarwa suna da yawa, masu buƙata sun yi kaɗan. Ice za a zo zamanin da kuma masu bayarwa za su dawo ‘yan kaɗan, masu buƙatar za su zama ainihin wato da yawa.
Da yawa.
To kamar wannan zamanin, masu in kana bayarwa to ka dinga ganin masu buƙata ke, masu buƙata sun fi yawa. Kuma a wasu lokutan ma wani sakafar ya bayar ya fi sakafar, wato sakafar ya karɓa ya fi sakafar ya bayar. Wato an wayi gari mutane sun fi ƙaunar karɓa fiye da bayarwa. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hannun da ke bayarwa ya fi daraja akan hannun da yake karɓa. Ko al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Sai ce hannun da ke saman shine mai bayarwa, hannun da ke ƙasa shine mai karɓa. To mutanen da Sun fi sha'awar su zama su suke bayarwa. Da haka kowa zuciya yake ya bayar, ba zuciya yake a bashi ba. In kaga an baka ka karɓa, to sai in akwai larura. Amma kowa so yake ya bayar. To yanzu kuma masu son su karɓa sun fi yawa akan masu son su bayar. Wani ma ya cancanci fa ya bayar, amma sai ya shiga layin masu karɓa. Yana da halin da zai bayar, amma ana raba sabil sai ya shiga layi. In kai magana sai cewa zai bar banza, ba zai babbati, saboda zuciyarsa ta mutu, ya riga ya saba da wato ainihin a karɓa. Shi yasa za mu ga akwai hadisai da yawa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suke tir da mutumin da ya mai da kansa mai roƙo ko ya mai da kansa mai tumasanci. Dama an ce hanyar mutuwar zuciya guda biyar ce. Na farko, tumasanci. Na biyu, maula. Na uku, bara. Na huɗu, mai roƙo. Na biyar kuma, nuna halin da ba shi da kyau ga mutane don su ga cewa kana da buƙata su baka. In muka ɗauki na farko, tumasanci, su masu tumasanci su ne su mafi yawansu abokan masu kuɗi ne ko abokan masu mulki. To su ne abokan hira. Sai su zo maka bayan ka taso daga kasuwa, sai zo su ce, "Kai, ayi Alaji, abokin nan naka fa ya ci ƙasa." Sai ka ci a zauna. Shi kullum ɗan kasuwa yana son ya ji abokinsa ya yi baya ko? To su sai su kawo maka wannan labaran. Kai kuma kana sha'awar jin irin wannan labarai, sai ka ba su gurin zama, sai a ce a kawo shayi, a kawo abinci. Ai Alhaji, yanzu duk kasuwar nan fa ba kamar ka. Wato in ka kula da kyau, ai za ga wani yanzu kasuwarsa ba ya sai da rumfar nan ta baya ba, ai ɗayan ma kusa sai da ita, wataƙila ma kai ne zaka siya. Kuma in ka kula yanzu odarsa ta yi ƙasa. Ai yanzu duk aka sai mutum ya dinga jin daɗi, ana ziga shi, ana kushe 'yan kasuwa. To su waɗannan masu tumasanci, in suka gama maka wannan labarin, sai ka kawo wani abu ka ba su. To sai ka ce, ya gobe za ku dawo ko? Su za mu dawo, Alaji. To akwai kuma na masu mulki. Shi kuma mai mulki zai jiwa, ai jam'iyya kaza ta kusa mutuwa, ai wani ma kaga ya fara takarar nan, ai ya fasa. Yace zauna. Su ma sai an gama mulki kam shugaba ya gaji, sai su zo su abokan hira na ƙarshe. Sai a zauna ta kawo masa, ai wane da, ai ba wane da ba mai gida yanzu ba ka, ai wane, ai an dinga kushe mutane, ana kukkushe, ana nuna wane ya faɗi, wane ya ci ƙasa, wane ya sallama, wane ya tsallaka, wane ya gudu, wane ya dawo, wane ya bika, wane ya shantara da gudu, wane ya kasa kaiwa. Kai kuma kana jin daɗin labaran waɗannan faɗaɗɗun da watsatsin da zubabbun da tarwatsatsin, duk a nuna an tarwatse, ko a nuna duk kai ake bi, ko duk kai ake so, ko duk kai ake goyon baya, ko duk garin nan naka ne, ko duk jama'a nan taka ce, ko duk hannun nan da ake hakan nan, to kai haka ake fa, ba haka ba ne. Saboda haka yan ziga masu mulki da ziga masu kuɗi, yanzu malamai ma suna da irin waɗannan. Wani malamin shi ma yana so a zo a kukkushe wasu malamai a gurinsa, sai ya zauna a zauna da shi, ai wani kaga bai iya nahawu ba, kai kwa ka iya, bai iya sarfu ba, ka iya, bai iya balaga, bai da ilimin hadisi, amma kai kana da shi. Wani kaga ai shi kira'a sa ba bata zauna sosai ba, kai kwa kira'o'i 14 kake da su. Sai ya ji daɗi, sai ya mai da su abokan hira, ta zagin malamai da abokansa da ƴan uwansa da na sama da shi da na ƙasa da shi, yana jin daɗi har su zama ƴan majalisarsa. Ai ta kushe kowa, ana ɗaga shi, ana ɗaga shi, ai kaji karatun ka yafi na kowa kyau, yafi na kowa, kai ai kai ɗin ba na musamman ne. A ta kushe mutane ana ɗaga ka. To su ma malamai suna da irin waɗannan ƴan tumasancin. To malami yana da ƴan tumasanci, kaga ba zai karɓi gyara ba, ba zai ikhlasi ba, ba zai girmama kowa ba, tunda an ce masa yafi kowa, an ce yafi kowa iyawa, an ce yafi shi kadai ne mai ilimi, shi takardunsa sun fi kowanne girma. To sai ka ga an lalata tunaninsa, an lalata zuciyarsa, an lalata aikinsa, an lalata mu'amalarsa da mutane. To 'yan kasuwa suna da su, malamai suna da su, sannan kuma 'yan siyasa ma da masu mulki da masu sarauta duk suna da irinsu. To wannan su ne masu me tumasanci. Akwai 'yan maula. Shi ɗan maula ya ƙwararre ne, ya san lokacin da zai zo. Dama zai tambayi yaron gidanka, yaya Alhaji, ya ka san da yau yana cikin samu? Saboda shi ɗan maula baya son ya zo lokacin da aka yi asara, baya son ya zo lokacin da kasuwa ba ta tafiya, ya fi son ya zo lokacin komai yana tafiya. Sai ya zo ya yi maka maula. Wani ya iya maularsa akan yara ne, akan makaranta ne, akan gida ne, akan kasuwa ne, akan waye, ya dai san wani abu na tausayi wanda zai kama zuciyarka. Shi kuma ɗan maula sai ya haddace 'yan gidanka gaba ɗaya da sunan matanka da iyalinka. Kana fita ya ca, A ina su a Ahmadu da wannan, ban ga an leko da shi ba. Su hajiya suna lafiya ko? To ita uwar gida ita ma to haka ya, ina mara lafiyar na, ashe ya samu lafiya ko? Ka ji duk ya san danginka, ya san yan uwanka, ya san iyalanka, ya hajiya ya jikin hajiya kai, to alhamdulillah. In tara sai ce kai Allah jikan hajiya. Duk yadda zai wato sai ka san cewa ashe wannan ma na kusa ne, ya ma san komai, duk ko tambaya yayi. To da haka nan da nan sai ka dace to ai a masa kaza. To wannan shine wato dan me? Dan maula. To sai mai roƙo. Shi ko mai roƙo shi dama shine mai ziga. Zai ce maka kai ne damusa, kai ne kura, kai ne zaki, kai ne giwa, kai ne karkanda, kai ne mugun dawa. Duk ya ɗauko dabbobin nan na dawa kaf ya haɗa ka da su, kuma ka ji daɗi an ce maka karkanda, an ce maka mugun dawa, an ce maka ɗawusu, an ce maka ɓauna, an ce maka mugun dawa, an ce maka damusa, ci da gashi. Allahu akbar. Sauransu. Dan mutum ya ji daɗi da irin wannan kirari da wannan washi da aka yi masa, sai ya kawo wani abu ya bayar. Wannan shine me? Shine mai roƙo. To sai kuma mai raraka. Shi mai raraka mafi yawa daga ƙauye yake zuwa. Ya san yana da ɗan uwa a birni, sai ya ce a cashe masa gero kwano 2, sai ya ɗauko kaza guda biyu. Kazan ma watakila ta makoci, zai ce kai za ni gaisuwa ɗan uwana, ba ni kajin ka bashi. Sai ya ɗaura kaji biyu, sai ya ɗan ratayo ɗan buhun hatsinsa, sai ya shigo birni. In baka nan zai koma da kazarsa. Sai ya ganka kun yi ido huɗu, sai ya ce a shiga wa da Alhaji wannan kajin, a shiga masa da wannan hatsin. To zan koma Alhaji. Sai ya ce a to kai ka koma haka, tsaya mana, tsaya ina zuwa. To sai ya lissafa yana tunanin abin da zaka bashi zai wuce na kazan nan, zai wuce na hatsin nan, kuma a ciki zai fidda kuɗin mota, kuma a ciki zai samu riba. Kai kuma kai ma kana da hankali da basira, ka san dai mutumin ƙauye ba zai ɗauko hatsi kwano 5, ya ɗauko kaza guda biyu ya kawo maka haka kawai ba, kuma ya hawo mota ya taho ba. Sai ka lissafa to a nawa ya zo, a nawa zai koma, kazan nan za ta yi nawa, hatsin nan zai nawa. Kaga ya kashe misali 10,000, sai ka bashi 20, kaga ya samu ribar 10. Amma ka bashi 5, tafiya zai har ya je gida yana ma Allah isa. To da shi ya rarake ka dai dama ya ga me zai samu. To duk waɗannan da ƴan maula da ƴan wane ne, da ƴan roƙo da ƴan tumasanci da ƴan maula da ƴan bara da ƴan raraka. Su masu bara su ne suke zama a gefen titi, su kuma su ko da kwanansu ko da buhunsu ko da jakarsu ko da kaza. Su kuma ya dangana ga irin shi ma mutumin siffar da ya zo da ita da irin yadda kaga tausayin zaka iya tsayawa. Wani ya zo gindin mota kai dame ka, dame ka, wani kuma ya zauna kai zaka tsallaka ka bashi. Wani yaro ne, wani mace ce, wani tsoho ne, wani babba ne, wani yaro ne, ga su nan iri iri. Irin waɗannan suna nan. Wato akwai inda yake mutum zai iya yin haka, akwai inda ba zai iya yin haka ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a ruwayan Bukhari hadisi mai lamba ta 1474, da ruwayan Muslim hadisi mai lamba ta 1040, da kuma ruwayan Nasa'i mai lamba ta 2584, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce daga hadisi Abdullahi dan Umar, mas'ala wato roƙo ba zai gushe ba ɗayan ku har sai ya zo ranar alkiyama babu ko ƙwarzanan nama a fuskarsa. Idan kana yawan roƙo, kana roƙo, to naman fuskarka kake ciccirewa. Sai ka zo ranar alkiyama a ganka ƙwarangwal, ko ya tashi da nama amma kai fuskarka ba nama, to da ganin ka an san kai maroƙi ne. Duk ka cinye naman fuskarka wajen roƙon mutane da kake yi. Sannan a wata ruwaya ta Bukhari da Muslim daga Abu Hurairata yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yawan mallakar kaya, kai ne da wancan gidan, da wancan gonar, da wancan kangon, da waccan motar, da waccan unguwar, da wannan estate din, ba shine arziki ba, shine wadata ba. Wannan sunansa kuɗi. Sai ce wadata shine wadatar zuci. In za a baka duniyar nan, in baka da wadata sai ka nemi haɗa maka da wata duniyar daban. Amma kana da wadata, iya na gaban ka ya ishe ka. Sai ka ga wadatar zuci ake buƙata, ba wai yawan abin nan ba. Kuma wannan shi yake nuna wasu zaka ga duk irin arzikinsu, arzikin ya hana su ci, ya hana su sha, ya hana su bacci, ya hana su shan magani, ya hana su hutu, har lokacin iyalansu masu ba su da shi. Kuma kai magana su ce masu arziki ne.
Ai arziki shine wanda ya baka dama kai sallah a matsayinka na musulmi, kai addu'a. Arziki shine wanda ya baka dama kai bacci, ya baka dama kai ka huta, ya baka dama ka ci abinci, ya baka dama kai ka ba lokacin iyalanka. Shine arziki. Amma arzikin duk da ya hana ka waɗannan, to me amfaninsa a gare ka kai? Baka samu ka yi bacci ba, baka samu ka ci abinci ba, baka samu ka sha magani ba, baka samu ka yi sallah ba, baka kula da iyalanka ba, baka huta ba ma. Kaga wannan akwai wahala sosai a cikinsa. Shine Annabi alaihi salatu wassalam a hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi ma mai lamba ta 4539 da ruwayan Muslim da cikin Musnad na Imam Ahmad da ruwayan Abdullahi dan Mas'ud da Abu Hurairata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce miskine ba shine wanda yake dawafi tsakanin mutane ana bashi dabino ɗaya ana bashi dabino biyu ba, ko ana bashi loma ɗaya ko loma biyu. Sai dai miskini na gaskiya shine wanda bai samu wata wadata da za ta wadatar da shi ba, kuma mutane ba sa ganewa cewa yana da buƙata balle su masa sadaka, kuma baya tambayar mutane komai, in sun ga dama su bashi, in sun ga dama su ki bashi. Haka nan ya zo hadisin Abi Sa'id al-Khudri yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya nemi wadata sai Allah ya wadatar da shi, wanda ya nemi kamewa sai Allah ya bashi kamewa a zuci, wanda ya nemi isuwa sai Allah ya isar da shi, wanda kuma yake da wato daidai da ukiya guda, to wannan idan ya je ya roƙo to shine yayi naci. Sai shi sahabin da ya zo tambaya sai ya ce to ni ina da taguwa, kuma wannan taguwa tawa mai suna ya kuta, ai tafi ma ukiya, don haka sai na fasa tambayar da na zo da ita wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wata buƙata, sai na kame na haƙura. Haka hadisin Abu Sa'id al-Khudri shi ba faɗi irin wannan, da hadisin Abu Hurairata yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake tambayar mutane dan ya tara da yawa, to kamar yana neman wato garwashin wuta ne, ko ya karɓa da yawa ko kuma ya karɓa kaɗan, garwashin wuta da yake sawa a fuskarsa. Sannan hadisi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wanda ya tambayi mutane alhalin yana da wadata zai zo ranar alkiyama duk fuskarsa an yakushe ta, an jijje mata rauni a fuskarsa saboda wannan wato roƙo da yake yi da kuma wato zuwa a samu mutane. Ashe addinin musulunci addini ne na nema. Ya zuga mutane su tafi kasuwa, su tafi gona, su yi kasuwanci, su yi sana'a, su yi noma, su yi kiwo, su yi kasuwanci, su yi aiki, su yi karatu. Kowa ya zama cikin wadata, ya zama masu buƙata ɗin kaɗan ne. Ha a wayi gari cewa ba za a ga masu bara akan titi ba, ba za a ga ainihin mutane cikin wahala, cikin talauci, cikin rashin samu ba. Ko ba mutane ana ba su don su je su kashe ba, in kana ba mutum ya kashe, ƙara masa talauci kake. Ka ba mutum ya juya, ka koyawa mutum kamun kifi, ya fi ka ba shi kifin gashashe. Domin wanda ya saba cin kifi gashashe, zuciyarsa mutuwa za ta yi. Tunda kullum bashi ake a gashe, ranar da mai bashin baya nan ba zai iya zuwa inema ba. So da haka a koya mutane sana'a, a koya musu ilimi, a buɗe wajen koyar da sana'o'i. Maimakon ka ɗauki miliyan ka ba mutane, ka je ka koya masa sana'a, in ya iya ka bashi jari, ya je ya juya. Akwai wani ɗan kilif da na gani abin mamaki. Wasu sun taho su biyu, sai ga wata mata tana bara akan titi. Ɗayan zai bata kuɗi, sai ɗan ya riƙe hannunsa ya ce ba za a bata ba, zo mu tafi. Yace ah, ya zan yi sadaka ka hana ne? Ya ce ba hana ka ne ba, zo dai mu tafi. Da suka je bakin kanti sai siyo ruwa katan ɗaya, sai ya zo ya aje a gaban matar. Sai ya buɗe ruwan, sai ya ɗauko guda ɗaya, sai ya aje mata kuɗi, ya ce kai ma su yi ruwan ka bata kuɗin. Duk wanda zai wuce ya ga ruwa take sayawa zai saya ya bata kuɗin. Ya san ai ba ruwan ne buƙata ba, ta kare mutuncinta ne ta hanyar aje ruwan a gabanta. Bayan sati da suka zo suka tare da ita har ta yi yan rumfa, ga lemo, ga ruwa, ga kaza. Suka tsaya ya ce to ka gani ba, ka ga mutuniyar ka. Wani in ka gani ma wani zai zo maka bakin mota ne da tishu, ai kai ka san ba tishu ko hankici, ya nuna maka ga abin da yake siyarwa. Bai roƙe ka ba, amma sana'a kai ka san tana buƙatar taimako. Ya miƙa maka hankici ko ya miƙa maka tishu ko ya miƙa maka goro ko ya miƙa maka fiya wata, yana nuna maka kenan ina da buƙata amma ba zan iya faɗa ba, sai na fake da wannan sana'ar. To kai kuma sai ka bashi jarin da wata rana sai ka ga ya ci gaba a rayuwarsa. Da irin wannan haka za ga a ƙasashe da yawa haka suke yi. Sai ga wani ya zo bakin titi yana kaɗa jita, wani kaga yana sai da tishu, wani kaga yana sai da hankici, wani yana sai, duk mabarata ne fa, amma kuma baka ga bara a bakin su ba. Sana'ar da suke zaka duba kankanuwa ce, sai ka ɗauki jari ainihin wato sai ka basu. Irin wannan shine musulunci yake ziga mu akan mu yi wannan, mu taimaka, mu yi sana'a, mu yi aiki don mu taimaki marasa shi, mu ɗaga su, mu ƙara musu daraja, su je su nema, su riƙe kansu, su riƙe iyalansu. To.
Allah ya wadata mu, Allah ya mana arziki, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malam, mai tambaya tana cewa ta haihu ne sai jinin ya ɗauke kafin kwana 40. Bayan kwana 6 sai ya sake dawowa, har yanzu bai ɗauke ba, gashi har yau har ya haura kwana 60, amma yanzu ruwan ƙasa-ƙasa ya koma. Yaya zan yi da azumina? Akwai buƙatar ki je asibiti. Shi jini na biki na haihuwa, shari'a ta masa iyaka da kwana 40, amma zai iya ɗaukewa a ranar da aka haihu ma. Kin haihu yau sai jini ya ɗauke yau, sai ki wanka ki ci gaba da sallah. Kin haihu bayan sati ɗaya sai jini ya ɗauke, sai ki wanka ki sallah. Bayan sati 2, bayan sati 3, sai kika ga bai ɗauke ba har ya kai kwana 40, to sai ki tsaya daga nan ki wanka ki ci gaba da sallah. Ko yana zuba, ko yana zuba, in ya haura kwana 40 ba za ki daina sallah ba, sai dai ki je asibiti ki nemi maganin da zai tsayar da shi. To kiman naki ɗin nan kin ga yana miki wasa, ya zo ya yi sati ya ɗauke, ya ƙaru, ya ragu, to sai ki je asibiti ki ji wai jinin haihuwa na ne har yanzu bai ƙare ba, ko wani ciwo na samu nake bleeding, nake zubar da jini. Kin ga likita zai bincika sai ya ga maganin da zai baki wanda zai tsaye da jinin, sai ki ci gaba da ibadarki. Saboda haka in dai jini kika ga ya haura wannan kwanakin, ko da brown ne ko shuɗi ne ko ja ne ko ma wani kala ne ko baki ne, kawai ki je ki wanka ki ci gaba da sallah. Malam, yaya ladubban ziyarar makabarta yake kuma menene falalarsa? Zuwa makabarta kashi uku ne. Akwai zuwa makabarta a shirkance, akwai zuwa makabarta a bid'ance, akwai kuma zuwa makabarta a sunnance. Bambancin su shine, zuwa makabarta a sunnance shine wanda ya je makabarta dan abu uku. Na farko, domin ya raya faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirul akhirah. Da na ce ku daina zuwa makabarta, lokacin alfahari ake, sai a ce kai dan garin nan ne, in mun isa mu je makabarta ka nuna min kabarin kakanninka nawa ne, ni nuna maka wancan kabarin da wancan da wancan da wancan da wancan duk kakannina ne, wannan gwaggona ne, wannan innata ce, wannan kawuna ne, wannan abokina, kai nuna min naka. Alfahari ake da zuwa makabartar, sai aka ce a daina zuwa. To daga baya da aka fahimci cewa ba wannan ba ne buƙatar, sai aka canza cewa ku je yanzu za ta tuna muku lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi da daddare ya tafi makabarta don ya je wa sahabbai addu'a. Kenan zuwa yunkurin tashi a je makabartan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Sannan na biyu, ana zuwa makabarta ne don a tuna lahira, ba don kai alfahari da wanda suke kwance ba, a'a, sai dan ka ga Alhaji wane gashi a kwance, malam wane gashi a kwance, His Excellency wane gashi a kwance, honorable wane, sanata wane, Alhaji wane, hajiya wance, aboki wane, professor wane, doctor wane. Sai ka ga cewa ashe duk abin da ake da shi a duniya ƙarshe mutuwa za yi. Kowane mukami ka riƙe, kowace dukiya ka riƙe, kowane ofis ka riƙe, kowane ilimi kake da shi, wata rana sai an ganka a cikin ƙasa. Wannan sai ya sa ka rage guri, ka rage alfahari da takama da girman kai da jiji da kai. Ka dinga tuna cewa wata rana kai ma za ka zo ka kwanta yadda malam wane ya kwanta. Ya fi ka ilimi, ya fi ka karatu, amma ya kwanta. Ya fi ka ilimi amma ya kwanta. Ya fi ka takaddu, wataƙila professor ma har da ƙari, amma ya kwanta. Doktan har da ƙari ya kwanta. Alhaji wane ne mai dukiya, shi ma ya kwanta. Kaga sai ka tuna me? Sai ka tuna lahira. To wannan shine abu na biyu. Na uku shine zaka wato ainihin yi musu addu'a su mamatan. Zaka yi musu addu'a, assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ka musu addu'a, ya gafirullahu lil mustaqdimina minna wal mustaakhirin. Ka yi addu'a gare su, ka yi addu'a ga waɗanda suke kwance a gurin, ka kuma yi musu sallama waɗanda ka san su. Kaga wannan shine a sunnance kenan zuwa makabarta. A bid'ance kuma shine ka ɗauki wani nau'i na ibada ko wani abu cewa za ka je kai a cikin makabarta inda ba a yi, wanda wasila ne zuwa ga shirka. Ce tashi ya ce to ai saboda kabarin wane wali wane ne, akwai dan sanyi sanyi a gurin, akwai dan danshi danshi a gurin, akwai dan kaza kaza a gurin, bari in je ziyara gare shi, in zauna a gurin, in yi lazimi kaza, ko ne addu'a kaza, ko ne zikiri kaza, da itikadin cewa kamar addu'a ka a kusa da kabarin ko a daidai kabarin ko akan kabarin tafi karbuwa. Kaga wannan mutum ya aikata me? Ya aikata bid'a. Inda shirka take shigowa kuma wajen ziyarar makabarta, ka ɗauka cewa wannan da ke kwance a cikin kabarin in ka gaya masa buƙatar ka za ta biya. Ba ana yin ba? Wani ya je ya ce ya kai shehiwa ne, ko ya kai waliwa ne, ko ya kai malamwa ne, ko kai mai girmawa ne, muna da buƙata, ina cikin larura, ana cikin damuwa, ka biya mana.
To yanzu in banda damsul basirati, wanda Allah ta'ala ya ɗauki ransa ya je ya kwanta a kabari yana jiran hisabi, ya za ka je ka ce ya biya maka buƙata? Kai ka san mai biyan bukatan nan Allah ne. Shi yake da buƙatar kai masa addu'a. Ba kai za ka je ka gaya masa taka buƙatar da taka damuwar ba. A'a, shi damuwarsa za ka gaya wa Allah ya masa. Allah, wane yana kwance, in dan aljanna ne ka ƙara shi ciki ya ƙara shiga sosai, in dan wuta ne Allah ka fito da shi ka kai shi aljanna. Idan abin da ya maka munana ne ka yafe masa, in kyawawa ne ka karɓa, ka amfane shi da zuwa makabarta. Amma in ka je gurinsa cewa shi ka je da larura, wata ce ta ce ba ni da ɗa, kai mai wannan kabari ba ni. Wani ya ce ina da kasuwanci amma kasuwancin ya tsaya, ya kai wannan mai kabari ba ni. Wani ya ce a Najeriya muna cikin wahala, ya kai wanda kake kwance a wannan kabari fidda mu. To shi ma ya fita daga cikin inda shi ma kabarin nasa, shi ma kabarin nasa ba a Najeriya yake ba. To saboda haka wannan shine ziyartar makabarta a shirkance, shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka kaiwa wanda yake kwance a cikin kabari. Ziyara a bid'ance, ka je kai wani abu na Allah a cikin makabartar da nufin cewa a nan ya fi a masallaci, ya fi a gurin da Allah ya keɓance domin ibada. Gashi ba bauta musu kai ba, amma wannan zai iya bayuwa Allah ka je ka bautawa a cikin makabartar, amma kuma wato da itikadin cewa kamar yin bauta a gurin yafi. Ba su ka bautawa ba, ba su ka roƙa ba, Allah ka je ka roƙa amma a gurin da itikadin cewa to haka wannan ba shirka ba ne, amma wasila ne zai iya kai ka wata ranga ka je kai shirka. Saboda haka shine bambanci tsakanin ziyartar makabarta a sunnance, a bid'ance, a shirkance. Saboda haka sai mutum ya ga yadda zai kiyaye bid'a da shirka a wajen ziyarar makabarta, ya yi ta yadda shari'a ta kawo da kuma abubuwan da ake yin an je makabarta. Muna fata abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Akwai faro katan uku daga Hafsa Kagarawal a bawa malam, Allah biya mun bukatuna. Liyafu na yara da riguna a bawa marayu, Allah ya ji kan babana ya mana albarka ni da mijina. To Allah ya ji kan babanki ya miki albarka ke da mijinki. Waɗanda suka musulunta akwai Feshan Yakubu mai shekara 25 daga Nayinawa, ta zo ta karɓi addinin musulunci. Akwai Fatima Yakubu mai shekara 25, ita ma ta zo ta karɓi addinin musulunci. Wato ai ta koma kai Fatima Yakubu. Akwai Mary Shitu mai shekara 18, ta zo daga Ayaba ko Billiri ko Ayaba ne? Ayaba sosai? To daga Ayaba Billiri yanzu ta koma Maryam Shitu, daga Mary Shitu ta koma Maryam Shitu, waccan daga Feshan Yakubu ta koma Fatima Yakubu. Da haka muna addu'a Allah ya tabbatar da su a cikin addinin musulunci, Allah ya karɓa addinin su. Wannan ya ce an ɗauke min ɗana a ƙofar gidana, an bar min lamban waya ko ba ta shiga. Malam, a taya ni da addu'a. To Allah ta'ala ya bayyanar da ɗanka da aka ɗauke. Akwai ta baiwa Allah ma ta ce a mata addu'a, ita ma yau wata 4 da kwana kusan 7 bata ga ɗanta ba, kuma ta yi ta buga wayarsa ba ta shiga, kuma tana neman a taya ta da addu'a Allah ya bayyana shi. To Allah ya bayyana shi. A taya mu da addu'a, za mu fara JAMB. To Allah ya sa a ci JAMB ɗin, Allah ya sa a samu maki da yawa da zai sa a shiga jami'a a karatu mai amfani. Malam, a sa yaran macin addu'a. To muna musu addu'a, Allah ya shirya su in shiryayyu ne, in kangararru ne Allah ya shiryar da su. Akwai mara lafiya, Allah ya bashi lafiya. Za mu yi jarabawa na promotion, muna roƙon addu'a. To Allah ya sa promotion ɗin ya zama alheri ya kuma samu ci gaba. Da sauran bukatu na jama'a duka muna tawassali da.